Daidai lokacin nake dawowa. Saboda haka a wannan lokacin suka zo suka shiga cikin dajin nan da su da jami'anmu na JTF, amma mutanen nan sun riga sun yi nisa. Me ne ya kamata a yi mana wannan gada?
Wallahi ba magana ce ta ku ce sai kun koma mulki ba. Wallahi ba magana ce ta ku ce sai kun yi wa'adi a karo na biyu ba. Inda a ce kuna da hankali, magana ce ta sai kun ajiye mulki saboda gajiya ku wajen samar da tsaro. Wanda aka zaɓa a matsayin shugaban al'umma ya gajiya wajen samarwa da al'umma tsaro, ake kashe mutane ba dare ba rana, ake garkuwa da mutane, ake wa mata fyaɗe. Miliyoyin mutane suke kwana da yunwa saboda gajiyawarsa wajen inganta tattalin arziki. Wallahi da yana da hankali, babu abin da ya kamace shi sama da ya ce na ajiye kujerar mulki. Idan har ya yi imani da cewa akwai ranar da za a tsaye da shi gaban Allah a tambaye shi, inda ya yi imani da cewa bayan wannan mutuwar akwai wata rayuwa, sai dai kash, sai dai kash. Da yawa daga cikin shugabanninmu a Najeriya, wallahi aikinsu ya nuna ba su imani za a tashi alkiyama ba. Da yawa daga cikinsu ba su damu da komai ba, ba su imani da komai ba sai kuɗi, sai kujerar mulki. Ba sa iya ɗaukar darasi su hankalta ta hanyar duba da waɗanda suka gabace su, tsakanin waɗanda aka binne a cikin turɓaya da waɗanda aka binne a asibitoci yanzu haka suna karɓar magani. Ba su mutu ba amma lokacinsu ya mutu, ba su mutu ba amma damar su ta mutu, ba su mutu ba amma ƙuruciyarsu ta mutu, ba su mutu ba amma damar su ta mutu. Ta kowace fuska sun zama gawa ta kirami, ta kowace fuska sun zama su ba rayu ba, su ba matattu ba. Babu wani abu da suke iya jin daɗi wanda ake ci ko wanda ake ɗanɗanawa. Babu wani abu da zaka kalla a tattare da su ka ga ya maka kyau. Babu abin da ya rage musu sama da sai gangara kabari. Rayuwar kenan fa, amma tare da haka wasu halakakku masu ƙarancin rabo a duniya da lahira suna siyar da lahirarsu domin duniya. Suna ci gaba da zaluntar talakawa, suna shaƙe tattalin arziki, suna ainihin jefa tsaro a cikin garari. Babu abin da ya dame su da haƙƙi, babu abin da ya dame su da za a tambaye su haƙƙi ranar gobe alƙiyama. Irin haka ce take faruwa a ƙasa irin Najeriya. Wannan fa a daidai lokacin da wasu ƙasashe irin su Amerika, Faransa, Birtaniya muke ganin wasu daga cikin jami'an gwamnati manya-manya shahararru suna yin murabus, suna ajiye muƙamansu. Amma mu namu da wahala ka ji wani in ba tirsasa shi aka yi ba ya ajiye muƙami, ko da ku a ce a ƙarƙashin kujerarsa an samu salwantar manya-manyan kuɗaɗe, ko da ku a ce a ƙarƙashin kujerarsa an samu salwantar rayuka da yawa. Da wannan muka san cewa matsalolin da ke faruwa a ƙasar nan da suka haɗa da matsalar tsaro, matsalar tattalin arziki, ba abu ne da za a ce gwamnati ba ta sane ba, ko ba abu ne da za a ce mahukunta waɗanda Allah ya ɗora alhakin hakan a wuyansu ba sa sane ba. Domin da a ce sun rasa yadda za su yi ne, da yawa daga cikinsu da mulki ya gundure su, da sun ajiye su buƙaci wani wanda zai fi su cancanta, wanda zai fi su iyawa ya zo ya yi. Aƙalla ma in ba su jira wanda ainihin zai fi su cancanta ko su lalibi wanda ya fi su cancanta ba, dan su tsira za su kuɓuta. Wanda ya gana da sha'awa ko ma bai cancanta ba, su dai kawai abin da suke nema su kuɓuta, su saukewa kansu nauyin abin da ya zame musu fitina. To duka ba wannan ba wancan, kawai su mulkin suke so ta kowace fuska. Menene ya faru a jihar Kaduna? A wani bidiyo da AGG Multimedia suka saki, wasu mazauna wani yanki suna ƙorafi da yanda 'yan bindiga da 'yan garkuwa da ɓarayi ke addabar yankinsu. Akwai wani jami'i da ya sayar da rayuwarsa yake sintiri a yankin yana ba da tsaro. To amma ƙarshe dai gwamnati bata ƙarfafe shi ta hanyar taimaka masa da sauran jami'an tsaro za su haɗu su yi aiki yadda ya kamata ba. 'Yan ta'adda sun zo sun halaka shi. Yanzu mazauna yankin suna cikin halin ɗarɗar, suna cikin halin fargaba, suna cikin halin ba su san mecece makomarsu ba ta fuskar tsaro, saboda babu wani mai ba su tsaro fa idan ba Allah subhanahu wa ta'ala. Hakan ce ta sa suka koma ko kanta suka yi kira ga gwamnati game da yadda aka wofintar da su, aka ƙyale su kamar ba 'yan ƙasa ba, ana ta yi musu ɗauki daidai a yankin su.
Inda ka san ana ɗiban dabbobi haka ake shigo mana anguwar nan ana ɗiban mana mutane. Yanzu wannan jami'in idan ya fito aiki, kullum ya fito aiki baya komawa cikin gidan shi sai da asuba saboda ya tsare mutane. Amma mu yanzu an zo an kashe mana shi, gwamnati ta yi biris da mu kamar ba ta san muna yi ba. Me ake so da mu? Wani irin zalunci ne wannan? Wace gwamnati muka zaɓa? Me gwamnati take so da mu? Wallahi tallahi muna kira ga gwamna Uba Sani ya duba wannan al'amari. Ba mu ji daɗi ba, ba mu ji daɗi ba. Ba mu da muke nan gurbin gaba ɗaya Millennium City, menene yayi mana? Menene yayi mana tun da muka zaɓe shi?
Mun tashi da kanmu mun je mun samu jami'an tsaro, mun musu bayani, sun ce abin ya fi ƙarfin su. Suka ɗauki tocila guda 10 suka bamu da oba oba guda uku, suka ce mu je mu yi ta kanmu. To abin da ya tayar mana da hankali a cikin wannan issue ɗin, yanzu a Kaduna State ba inda ya rage ana satan mutane kamar Millennium City.
Tun daga Indomie zuwa keke. Kuma APC nan ita muka yi. In gwamnati bata manta ba, abin da ya samu gwamnatin baya, rashin sauraron mutane da kulawa da al'amuransu. Yanzu gashi ta samu kanta cikin wani hali.
To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan mutum biyu da suka fara magana mutane ne wanda suke zaune a unguwar Kyauta da ke nan Millennium City Kaduna, inda suke bayyana cewa ana yawan garkuwa da mutane. Yanzu ma ya wuce garkuwa da mutane, har ya kai da dabbobi, har ya kai yanzu ina wasu security da ke wato taya su tsaro a unguwar, Civilian JTF, su ma abun ya fara shafar su. Abun yana ci musu tuwo a ƙwarya, sun ce ba su ma san adadin mutanen da aka ɗauka ba. Mun fara zantawa da Malam Abdullahi Abubakar, shi ma mazauni wannan anguwan ne, ya bayyana mana halin da suke ciki a wannan anguwa ta Kyauta.
Lalle muna cikin wani hali a wannan unguwa na bandits, wanda ba tun yau ba suna ɗaukan mutane suna tafiya da su, kuma gwamnati ta san ana ɗaukan mutane, ba matakin da ta ɗauka. Mun yi iyakacin ƙoƙarinmu, kuma abun ya fi ƙarfinmu, har gashi yanzu mutanen da suke zuwa suna tsare mu su ma an fara kashe su. Babban tashin hankali, a cikin wata ɗaya aka kashe mana mutum uku. Wannan gwamnati mun zaɓe ta ne domin ta kare rayukanmu da dukiyoyinmu. To gaskiya ba mu samu ko ɗaya daga gare ta ba. An ce in an gaya mata ta ji ƙorafin mutane takan saurara. Mun tashi da kanmu mun je mun samu jami'an tsaro, mun musu bayani, sun ce abun ya fi ƙarfinsu, suka ɗauki tocila guda 10 suka bamu da oba oba guda uku, suka ce mu je mu yi ta kanmu. To abin da ya tayar mana da hankali a cikin wannan issue ɗin, yanzu a Kaduna State ba inda ya rage ana satan mutane kamar Millennium City, tun daga Indomie zuwa keke. Kuma APC nan ita muka yi. In gwamnati bata manta ba, abin da ya samu gwamnatin baya, rashin sauraron mutane da kulawa da al'amuransu. Yanzu gashi ta samu kanta cikin wani hali. Duk wani mutum da ya rayu a cikin Kaduna State wani mugun abu ya same shi, gwamnati bata ɗauki mataki ba da saninta, Allah zai tambaye ta kuma Allah zai maganinta. To mu yanzu ba mu da party, mutanen unguwar nan ba mu da wani abu da muka kama illa tsaro. Wanda zai ba mu tsaro a jihar nan dole shi za mu kama. In gwamnati bata ba mu tsaro ba, to dole mu yi maka mafita. Yanzu da daddare ba mu bacci, da safe hankalin mu tashi. Ana satan mutane da daddare, ana satan mutane da rana, ana satan shanu, ana satan mutane, kuma dukka ba mu samu taimakon kowa daga gwamnati ba. Kuma mun gaya ma gwamnati, mun je da kanmu a ranar da abun nan ya faru na ƙarshen nan, sai da muka kira kwamishinan tsaro tun da daddare aka kira shi, har gari ya waye bai ɗauki wayan mu ba. To mu ba mu san halin da za mu saka mu a cikin wannan lamarin ba. Tun da gwamnati ta kasa, to ta hito ta gaya mana ta kasa, don kwamishinan interior ya tabbatar mana ba su iya yin komi da mu. Je mu kare kanmu. Babban buƙatar mu shine mun zaɓi gwamnati ne domin ta kawo mana tsaron rayuwarmu da dukiyarmu. To ba mu samu wannan ba mu mutanen Millennium City. To kuma in abin ne ya ci gaba da haka, ba mu da option sai dai mu zaɓan mu kanmu wayanda za su tsare mu da rayuwarmu.
To daga shine Abu Ammar Abdullahi Sale, shine sakataren wato tsaro na Civilian JTF na wato wannan yanki na Millennium City. Shi ma ya bayyana mana kalar ɓannan da aka masu da kuma buƙatuwar da suke da ita gurin gwamnati da kuma bibiyar da suka yi ta yadda a magance musu wannan matsala ta tsaro, amma abin ya ci tura.
Watan muna fuskantar barazana ta rayuwarmu da dukiyoyinmu, muna fuskantar babban matsala, ƙalubale na tsaro a wannan yanki namu. Ba a daɗe ba, ina ga kaman kai ma ka zo ka yi interview har da waɗanda aka ɗauka da waɗanda kuma aka ɗaukan musu mutane, akan yadda aka kwashe su a daidai wannan guri mai albarka, ba wani guri ba, nan kusa da Mai Rago, cikin gari, ba wai cikin daji ba. To amma aka zo aka yi mana wannan abu. To ba a daɗe ba an yi a Babbar Saura, har wani ya rasa ransa. A nan ɗan tsallaken mu akwai wani rugan Fulani, nan ma an yi, an kwashi shanu har an kashe mutum, ba ɗaya ba biyu ba. Amma har yanzu mu ba mu ga impact na gwamnati akan wannan abun ba. Recently yanzu ranar Laraban nan da ta wuce, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'aikatanmu sun fito domin su tsare wannan yanki na mai albarka, amma waɗannan miyagu mutane bandits suka zo suka yi ambushing ɗinsu, suka buɗa musu wuta. Suna zaune suna ƙoƙarin suna shirya yadda za a yi su ƙara watsewa su tafi patrol zagaye cikin gari, daidai kafin ƙarfe 11 har zuwa ƙarfe 11. A wannan lokacin suka kashe mutum ɗaya daga ciki.
Mustapha Muhammad Baba JTF member ne, sannan kuma constabulary ne ma na police, kuma yana son aikin nan, kuma yana tsare mutane. Suka zo suka shiga gida, suka fasa bango, suka shiga gida, suka ɗauki uwa da ɗanta ɗan shekara kusan 22, suka tafi da su cikin daji. A wannan lokacin da suka harbi jami'anmu, sun tafi da locally made rifles wanda muke amfani da su irin na gargajiya, sannan kuma sun ɗauki radio communication guda biyu sun tafi da shi. To tun da aka yi wannan abun, mun samu babban matsala da ƙalubale. Ni ɗin nan personally, ni na gaya ma commissioner internal security, na tura mai cikin daren nan around 4 a.m. muka yi communicating da shi, ya yi istidraji, ya kuma nuna cewa lalle lalle yana Gusau, amma zai dawo saboda ya zo ya yi ta'aziyya, ya kuma fuskanci wannan abu. Amma da nake gaya maka wannan magana, har yanzu muka interview ɗin nan bai zo ba. Jiya muna cikin security meeting, ni ɗin nan na tura mai message, na ce mishi ko zai zo, tunda an gaya wa mutane, ya zo ya rage mana raɗaɗi, ga wanda aka kashe jami'i ne, ya zo. Amma wannan mutumin ya karanta message ɗina bai ce komai ba. To gaskiya muna fuskantar ƙalubale. Mun je har gwamnati, jama'an mu sun je gwamnati daga wannan yanki, wannan gefe, saboda duhu da muke da shi a wannan guri, domin shi mugu yana neman guri ne wanda yake duhu. Sai suka zo muka suka je suka same shi, suka zauna da shi, da bakin shi ya faɗa cewa gwamnati ba ta iya tsare mu ba, mu je mu tsare kanmu. Sannan kuma bayan ya faɗi wannan magana, wannan common security light wannan da muke nema a sa mana haske, ya gaya mana cewa ba za mu iya samun wannan abun ba. Me ya ba da? Ya ba da torchlight guda 10, wanda ko ni zan iya siyan torchlight guda 100, ba alfahari nake yi ba. Ya ba da radio communication guda huɗu. Kafin ya ba da radio communication ɗin, muna da radio communication, ba cewa muka yi mun raina ba. To amma abin da muka fi buƙata, muna bukatan kayan aiki. Mun yi wannan magana tun a wancan lokaci, lokacin da aka yi a Sabon Gero, ya zo har wannan gurin, amma kuma dukkan alƙawuran da ya yi babu abin da ya yi. Wannan bawan Allah da aka kashe shi, wannan jami'i namu, yanzu an kashe shi a banza kenan. Gwamnati ta wannan bata damu ko in kula, bata damu da wannan abu ba. Bai zo ba, bai aiko ba, babu sako, babu dan sako, babu ta'aziyya ko daga gwamnati. Ba mu ji wani magana ba da gurin gwamnati ba. Haka aka yi wancan, aka harbi wani, aka kashe wani jami'i a wancan gurin, wannan kurma din da kai in ka interview, in baka manta ba, idan za ka yi referring back to wancan interview. Aka harbi kuma jami'i, muka je har asibiti, asibitin nan su suka kashe kuɗin su, aka ce Barau Dikko ba su karɓe shi ba. Aka kuma ce ya ce zai ɗauki mataki, babu matakin da ya ɗauka, ba a je an taimaka musu ba, ba a ba su kuɗin asibiti ba. Yanzu shi ma wannan an kashe shi. Yanzu a haka mu da muke tsaron mutane, mu a haka za a dinga kashe mu a banza kenan. Iyalanmu kullum in za mu fita suna ɗarɗarɗarɗar, muna cewa kada ku damu, za mu je ne mu tsare jama'a. Ya fito ya bar iyalan shi, ya zo don ya tsare wasu iyalan wasu da nashi iyalan, amma yanzu haka sai aka mai da gawar shi gida, aka kai asibiti, daga asibiti Barau Dikko daga asibiti ya rasu, mun sun harbe shi a kai ne. Me gwamnati take so da mu? Me gwamnati take so mu yi musu? Mu fita mu je cikin dajin nan? Yes, confirm, mun kira jami'an tsaro, kuma ko da kira jami'an tsaro, gaskiya ba kira su cikin lokaci ba. Ni ne nan na kira kwamandan sojoji, na kira DPO. A take kwamandan sojoji ba a yi minti 5 bai zo, amma a lokacin sun riga sun tafi, domin ni kaina a daidai lokacin nake dawowa da abun ma ya riga ya faru, daidai lokacin nake dawowa. Saboda haka a wannan lokacin suka zo suka shiga cikin dajin nan da su da jami'anmu na JTF, amma mutanen nan sun riga sun yi nisa. Me ne ya kamata a yi mana? Wannan gadan haka ake zuwa ana wucewa, ana ɗiban mutane inda ka san ana ɗiban dabbobi, haka ake shigo mana unguwar nan ana ɗiban mana mutane. Yanzu wannan jami'in idan ya fito aiki, kullum ya fito aiki, baya komawa cikin gidan shi sai da asuba saboda ya tsare mutane. Amma mu yanzu an zo an kashe mana shi, gwamnati ta yi biris da mu kamar ba ta san muna yi ba. Me ake so da mu? Wani irin zalunci ne wannan? Wace gwamnati muka zaɓa? Me gwamnati take so da mu? Wallahi tallahi muna kira ga gwamna Uba Sani ya duba wannan al'amari. Ba mu ji daɗi ba, ba mu ji daɗi ba. Ba mu da muke nan gurban gaba ɗaya Millennium City. Menene yayi mana? Menene yayi mana tun da muka zaɓe shi? Kullum sai kashe mu ake yi, a kashe mana jami'ai, a kashe mana mutane, a kwashe mutanen mu shanu, sannan kuma a kwashe mutane a tafi da su daji sai sun yi wata nawa. Wancan da aka tafi da su na kwanakin baya, gwamnati bata karɓo su ba. Su mutanen nan sai da suka biya kuɗin fansa. An san ya kai suka biya kuɗin fansa? An sanya aka yi suka samu wannan kuɗin suka biya? Mutumin nan ba shi ya karɓa ya gina gidansa, amma haka ya nemi kuɗi dole ya biya, saboda gwamnati ta yi biris da al'amarin. Kullum za mu je zai mana alƙawari, babu alƙawari guda ɗaya da aka cika mana, babu alƙawari guda ɗaya da aka cika mana. Me ake so da mu? To gaskiya mun gaji, wallahi tallahi mun gaji. Na faɗa da babban murya, mun gaji. Jama'a Kyauta sun gaji, jama'a Millennium City sun gaji. A fito a yi mana maganin wannan abun. Wallahi tallahi idan ba haka ba, mu yanzu mu ba wanda muka sani sai gwamnati. A cikin dajin nan ina za mu je mu ga wayannan mutanen? Amma gwamnati ta san duk inda suke, ta san ta same su, amma an ƙi aka mana. Yanzu wayannan mutanen An san halin da suke ciki. Matar aure aka tafi da ita cikin daji, ƙattun banza, yara ƙanana sun ɗauke ta da bindiga sun tafi da ita cikin daji. Da yaro matashi ya gama makaranta ya dawo zai yi sabis, sun zo sun ɗauke shi sun tafi da shi. Haka ne za mu rayu?
To wannan dai sako ne zuwa ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kaduna domin su san cewa har yanzu abin da ya shafi wani ɓarayi na wato cikin garin Kaduna ana wannan garkuwa da mutane. Allah ya sa gwamnati ta ji ta yi ƙoƙarin da za ta yi a magance wannan matsalar tsaro. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.